Hukumar tsaron ta farin kaya da aka fi sani da DSS ta dai gurfanar da mutumin da ta kama kimanin shekaru 5 da suka gabata, Hussaini Ismail da aka fi sani da Mai Tangaran, a karo na biyu gaban wata babbar kotun tarayya da ke birnin na Abuja ne, kan tuhume-tuhumen ta da bam da kuma alaƙa da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi. A lokacin da aka tsaya a kotun dai, lauyan masu ƙara barista EA Aduda ya shaida cewa hukumar ta DSS dai ta sake nazartar tuhume-tuhumen da take yi wa Mai Tangaran, wanda a wannan karan ta yi wasu gyare-gyare, kuma suna fata kotun da ta ba su dama domin dai karantawa. A hakan dai kotun ta amince tare da ba su damar yin haka. Barista Aduda dai ya shaida cewa suna tuhumar shi Usaini Ismail da aka fi sani da Mai Tangaran, ɗan shekaru 34 a duniya, wanda kuma tuhume-tuhume da zarge-zarge suka ƙarfafa a kansa cewa ɗan ƙungiyar nan ce ta Jama'a ta Ahli Sunnati Da'awati wal Jihad da aka fi sani da Boko Haram, wanda wannan laifi ne da ya saba da dokan nan da ke yaƙi da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi ta ƙasa ta shekarar 2013, wanda kuma idan har hakan ta tabbata laifi ne da a iya hukunta wanda ya hakan ƙarƙashin wancan kundi. Har wa yau ya ci gaba da cewar bayan aikata wancan laifi, shi Mai Tangaran ɗan shekaru 34 a duniya ya wallafa wani faifan bidiyo a inda yake tabbatar da cewa shi ne mutumin da ya jagoranci da kuma kitsa harin da aka kai masallacin Juma'a na cikin gari a nan Kano a shekarar 2014, al'amarin da ya sanadiyar mutuwar sama da mutum 1000. Har wa yau tuhumar ta ci gaba da cewa a yayin wancan al'amari da ya faru ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, ciki kuwa har da jami'an 'yan sanda, wanda shi ma wannan laifi ne da ya saba da sashi na 1 zuwa na 2 sakin layi na 8 na dai ita waccan doka da ke yaƙi da masu tsatsauran ra'ayi ta shekarar 2013. Duk da cewa Usaini Ismail Mai Tangaran ya musanta tuhume-tuhumen da ake yi masa, Barista Aduda ya roƙi kotun da ta ci gaba da sauraron ƙarar domin dai a ce wasa rayukan waɗanda suka rasa rayukansu 'yan ƙasa na gari a wancan lokaci ba zai tafi a banza ba. To sai dai daga bisani barista da Jan da ke zaman lauyan wanda ake ƙara ya bayyana cewa idan dai kotun za ta iya tunawa, ranar 6 ga watan Disamban shekarar 2021 kotun ta yi umarnin cewa wanda ake tuhumar da a mai da shi gidan ajiya da gyaran hali na Kuji domin dai ba wa 'yan uwansa da kuma lauyansa damar sauraron sa. Umarnin da a cewar barista da Jang har ya zuwa yanzu hukumar ta DSS ba ta yi biyayya akan hakan ba. Tun dai a wancan lokaci kwanaki 6 lauyoyin hukumar ta DSS suke da shi domin dai biyayya ko kuma kalubalantar waccan oda. To amma dai abin damuwar daga bisani sai bayan watanni 7 sannan suka ankara. A don haka ne ma dai a cewarsa damar su ta riga ta ƙare. Shi kuma a nasa ɓangaren ya nemi da kotun da ta yi watsi da shari'an ma, domin dai har wa yau a cewarsa dogaro da wancan umarni da ta yi ba mata da hurumin sauraron wannan ƙara. Daga bisani dai alkalin kotun ya sanya ran 25 ga watan Janairun baɗi idan Allah ya kai mu, wanda a ranar ne kotun za ta faɗi matsayarta a dangane da batun amincewa a mai da shi Mai Tangaran gidan ajiya da gyaran halin na Kuje ko kuma a'a, tare da sanya ran 7 ga watan Fabrairu domin dai ci gaba da sauraron wannan ƙara.